Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafin Dillalin Mutuwa, littafi na biyar na marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda ni Shuraihu Usman Inkiya 99% ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada manta dai jama'a, a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Baki ɗaya fada ta miƙe, dakaru suka zaga takobi game da yunƙurin afka ma Sadauki Muraisu. Sai Sarki Bagone ya daka musu tsawa suka tsaya cak. Sarki ya ƙare ma Sadauki Muraisu kallo, ya gan shi ƙaramin yaro ne da bai wuce shekara 15 ba, amma ya ruguza tarihin sama da shekaru 1000, sannan ya kafa tarihin da manyan jarumai maza maɗauka rayukan mutum da aljan suka kasa. Sarki Bagon ya dubi jama'arsa ya ce, ya ku mutane na, lallai ku sani tarihinmu ya rushe, sannan ababen bautanmu sun kasa, saboda haka daga yau mun daina bautar ruwa da iska, za mu shiga addinin wannan yaro, domin wannan jarumta da Muraisu ya nuna ba ƙarfinsa ba ne, ƙarfin ikon na Ubangijinsa ne. Sarki Bango ne ya ɗaga murya ya ce, ku sani akwai alƙawari da iyayenmu suka ɗauka cewa duk ranar da musulmi suka yi galaba a kanmu to za mu bar addininmu mu koma nasu, saboda haka yau za mu cika alƙawari. Take Sarki Bagon ya karɓi musulunci shi da jama'arsa baki ɗaya. Shi kuwa Zahairu lokacin da ya koma gida shi da abokansa, sai suka sanar cewa Muraisu ya faɗa tarkon arnan daji, sun kama shi shi da Gimbiya Marsiya. Hankalin jama'a ya tashi, inda Sarki Kanzil ya sa aka shirya dakaru 70,000 a ƙarƙashin jagorancin Sarkin Yaƙi Gulam. Sarki ya ce, ya kai Sarkin Yaƙi Gulam, lallai ka je yankin arnan daji ka nemi su baka Muraisu cikin salama, in ko suka ƙi to ku shata layi, lallai a zub da jini, a yi asarar rayuka, ka karɓo min yarana. Sarkin Yaƙi Gulam ya yi jinjina ga sarki, ya hau doki shi da dakarunsa danƙari. Ai sai aka hango wata baƙar ƙura ta yi sama ta tokare sararin samaniya. Dole Sarkin Yaƙi Gulam da dakarunsa suka tsaya domin jiran wannan ƙura. Sannan a hankali ƙuran ta ƙaraso ta yaye, sai ga arnan dajin nan mazansu da matansu, manyansu da ƙananansu a kan dawakai. Sarki Kanzil ya dubi sarkin arnan daji ya ce, kai Bango ne, ina yarana da ka kama? Lallai ka sani taɓa lafiyar yaran nan na nufin yaƙi tsakaninmu da ku, kuma yaƙin nan ba zai tsaya ba har sai wasu sun ga bayan wasu. Sarki Bango ne ya tafi, sai ga jama'arsu suka rabu gida biyu, sai ga Yarima Muraisu da Gimbiya Marsiya a bisa wani toron giwa, an caɓa musu ado na ban mamaki gwanin ban sha'awa. Mamaki ya kama Sarki Kanzil da jama'arsa. Sarki Bango ne ya ce, ya ku jama'ar musulmi, na san kuna mamakin ganin mun dawo muku da yaranku lafiya cikin amana. To ku sani yaronku sadaukin maza ne, kuma shi dillalin mutuwa ne. Tabbas shi gagarabadau ne, kuma zaki ne mai fasa garken shanu, kuma a dalilin jarumtarsa mun bar addininmu mun musulunta danƙari. Ai sai jama'ar musulmi suka ɗau kabbara. Daga wannan rana ne aka sa ranar auren Yarima Muraisu da Gimbiya Marsiya, kuma aka yi mai sarkin yaƙin musulmi danƙari. Wannan al'amari ya tashi hankalin ɗan uwansa Zahairu, ya rasa abin da ke masa daɗi, baƙin ciki ya ishe shi, ya rasa wani mataki ne ya kamata ya ɗauka. Ya je gida cikin baƙin ciki yana zubar da hawaye, inda suka yi kicibis da mahaifinsa Sadauki Kurzum, wani sadaukin maza ne shi ma a baya. Ko da Kurzum ya ga yaronsa a cikin damuwa sai ya kira shi ya ce, ya kai ɗana, shin menene ke damunka har kake zubar da hawaye? Lallai ka sani kukan maza bala'i ne. Zahairu ya ce, ya babana, na kasance ina matuƙar son Gimbiya Marsiya, amma ita ta tsane ni domin ta kamu da son ɗan uwana Muraisu. Tsananin kishi ne ya sa na tsane shi har na yi alƙawari game da rantsuwan cewa sai na hallaka shi. Mahaifin Zahairu ya ce, wani mataki ka ɗauka a kansa? Zahairu ya ce, ni ne na ɗana mai tarko ya faɗa rami mai tsananin zurfi bayan na tabbatar baƙin zaki na ciki, amma sai ya kashe baƙin zakin ya fito. A dalilin haka ya samu ɗaukaka a idon mutane.
A idon mutanen wannan birni fiye da baya, sannan ya ƙara samun soyayyar Gimbiya Barsiya. Sannan ni ne na tono mai arnan daji ta hanyar yi ma 'yarsu fyaɗe kuma na kashe ta, sannan na jefa Yarima Muraisu da Gimbiya Marsiya a cikin rigimar domin su hallaka a hannun arnan dajin, amma abin mamaki da takaici sai ya yi galaba a kansu har ma suka musulunta a sanadiyyarsa, ga shi har an mai sarkin yaƙin musulunci. Zahairu ya ƙara fashewa da kuka. Kai, babansa ya daka masa tsawa, Zahairu ya yi shiru. Kulzum ya miƙe ya dafa kafaɗar ɗansa ya ce, yaro, tun da ka jarraba wasu su kashe shi su sun kasa, to yanzu kai ne za ka tunkare shi da yaƙi, ku goga hannu da hannu, takobi da takobi, kalma da kalma. Zahairu zai yi magana babansa ya dakatar da shi ya ce, yaro, sam kada ka ji tsoro cewa shi jarumi ne, ka sani kai ma jarumi ne, domin da kai da shi duk abu ɗaya ne ya yi ku, kai ɗan ƙanwar mahaifinsa ne, tabbas da kai da shi duk kun yi gadon jarumta, domin Sadauki Bilhamu shi ne mahaifin iyayenku. In dai Muraisu ya zamo dillalin mutuwa, to kai ma dole ka zamo dillalin mutuwa. Ko da Sadauki Zahairu ya ji ƙwarin gwiwa da mahaifin shi ya bashi, sai ya kurara ihu ya zare takobi ya ce, na rantse da sarkin da numfashi na ke hannunsa, sai na tunkari Muraisu domin mu kece raini. Ya ɗaga murya ya ce, tabbas ko ni ko shi dole ne ɗaya ya mutu ɗaya kuma ya rayu. A daidai lokacin ne mahaifiyar Zahairu ta fito ta ce da ɗanta, lallai yaro za ka mutu, domin Muraisu ya fi ƙarfinka. In baka shawara kada ka tunkare shi domin ba za ka iya nasara a kansa ba. Kullum ya daka mata tsawa ce, ke annamimiya, lallai ki sani da Muraisu da Zahairu dukkansu jini ɗaya ne, kuma kowannensu jarumi ne, domin yaƙi gadonsu ne. A kan me za ki dinga karyar da ɗanmu kina ba Muraisu nasara? Ta ce, akwai bambanci a tsakaninsu. Zahairu ya ce, menene bambancin da ke tsakaninmu? Ta ce, shi Muraisu yana tsaye ne a kan gaskiya, kai kuma kana doron zalunci ne da cin amana, saboda haka lallai ba za ka yi nasara ba, domin gaskiya ba ta binne zalunci, ba ta binnuwa, zalunci kuwa yana da iyaka. Sadauki Zahairu ya kurara ihu ya girgiza takobi ya ce, ya ke ummina, na miki alƙawari nan da sa'a ɗaya zan kawo miki kan Yarima Muraisu. Kullum ya ce, da kyau yaro na, lallai in ka kashe shi za ka samu abu biyu. Zahairu ya ce, mai da mai kenan babana? Kullum ya ce, za ka auri Gimbiya Marsiya, sannan kai ne za ka zama sarkin yaƙin ƙasar nan. Dole sai suka bushe da dariya kamar zararru. Tun daga ranar da mahaifin Zahairu ya ba shi ƙwarin gwiwar cewa ya fuskanci Muraisu gaba da gaba domin su kece raini, sai Zahairu ya kasance cikin shiri a koyaushe, yana a cikin horon yaƙi tamkar wanda zai kara da jaruman duniya. Tabbas ya shirya kuma ya yi ma Muraisu mugun tanaji. Wata rana Yarima Muraisu ya yi hawa shi da dakaru 40 da kuma abar ƙaunarsa Marsiya suka tafi wani ƙaton kogi domin su huta a can. Lokacin da suka isa, sai Muraisu ya yi ma dakarunsa izini cewa kowannensu ya shiga daji ya yi abin da ya ga dama tsawon sa'a 3. Ko da jin haka sai shugaban dakaru ya ce, ranka ya daɗe, mu mun shigo dajin nan ne kawai domin tsaron lafiyarka, ta yaya za mu bar ka kai ɗaya? Muraisu ya ce, kar ka damu, ka sani duk abin da ya fi ƙarfina, lallai ku ba kwa jarumtar da ko ƙarfin halin da za ku tunkare shi. Ko da jin haka sai dakaru suka yi tafiyansu suka shiga daji domin samun hutu, suka warwatsu a daji. To ashe Zahairu ya ga fitowar Yarima Muraisu da shirin yaƙi domin a yi ta ta ƙare. Lokacin da ya shigo dajin sai ya riƙa bin dakarun Yarima Muraisu ɗaya bayan ɗaya, sai da Sadauki Zahairu ya kashe dakarun nan, sannan ya tunkari inda Muraisu da abar ƙaunarsa suke hutawa, suna zaune suna cin 'ya'yan itace. Kawai sai suka ga Sadauki Zahairu a kansa yana tsaye da takobi na ɗigar jini. Cikin sauri Muraisu ya miƙe ya dubi ɗan uwansa ya ce, me ke faruwa ne ɗan uwana? Shin ka yi arangama da maƙiya ne ko namun daji? Zahairu ya daka Muraisu tsawa ya ce, kai maci amana, wannan ba jinin dabba ba ne, jinin wasu tsaranka ne kuma baki ɗaya jinin masu tsaronka ne kuma baki ɗaya na tura su kiyama. Idan Muraisu ya ɓace ya ce, me suka yi maka da kai musu kisan gilla? Lalle ka aikata babban zunubi kuma za ka karɓi hukunci. Kawai sai Zahairu ya kama babbaka dariya kamar wani zararre. A ƙarshe ya ɗaure fuska gami da kwarara ihu, ya nuna Muraisu da tsirin takobi ya ce, kai wawa, lallai ka sani dakarunka ba ma kai ba.
Ba za ka tsira ba, domin yau ce ranar mutuwarka kuma ni ne zan kashe ka. Kawai sai Marsiya ta daka mai tsawa ce, kai wawa baƙin azzalumi mai mugun nufi, lallai ka sani kai ba ka da zarra da ƙarfin da za ka iya gogawa da gwarzon maza Muraisu, kuma ka sani lallai kai ne a yau za ka mutu. Ko da Muraisu ya ji kalaman Gimbiya Marsiya sai ya ce, a'a Marsiya, lallai mu duka 'yan uwan juna ne, sam bai kamata mu yaƙi juna ba. Kawai sai Zahairu ya kece da dariya ya ce, ke Gimbiya, kina cika baki akan jaruminki, amma shi tsoro na yake ji domin ya san ni ba tsaransa ba ne. Ran Muraisu ya ɓaci ya kwarara ihu game da zare takobi, ya nuna Zahairu takobi ya ce, kai wawa, lallai kalamanka sun yi yawa, zaƙewarka ta janyo maka wahala. Ya ɗaga murya ya ce, kai wawa, to ka shirya shirin gwabzawa kuma ka sani kai ne a ƙasa, domin dillalin mutuwa ba zai faɗi a gaban holoƙon mutum kamar ka ba, kayya. Zahairu ya fusata ya kwarara ihu game da zare takobi ya ja da baya ya ce, lallai tsakanin ni da kai dole a san wane ne dillalin mutuwa. Bayan da Zahairu ya zare takobi ya kwarara ihu gami da ja baya, ya nuna Yarima Muraisu da tsinin takobi ya ce, yau lallai sai ka mutu. Ya sheƙo a guje yana ihu ya tunkari Muraisu. Shi ko Muraisu sai ya gyara tsayuwansa sannan ya zuba ma Zahairu idanu har ya ƙaraso ya kawo masa sara. Muraisu ya kauce cikin hanzari ya zaro takobinsa ya karta ma Zahairu sara a gadon baya. Tuni ya keta gadon bayan nasa, jini ya feshi, tsananin zafi Zahairu ya kwarara ihu ya juyo suka fuskanci juna. Muraisu ya ce, kai yaro, lallai yau za ka san ni ne dillalin mutuwa. A tare suka kwarara ihu, yaƙi mai tada hankali ya kasance tsakaninsu danƙari. Lallai wani aiki sai ɗan gado, domin yaƙi suke irin na mayaƙan farko, suka riƙa kai ma juna miyagun hari cikin hanzari. Ƙura ta turnuƙe ta yi sama, hankalin Marsiya ya tashi domin lamarin ya wuce saninta, ya girmi tunaninta. Suna cikin wannan masifa ce Sadauki Zahairu ya kai wa Muraisu wani wawan sara da ƙyar ya kauce cikin hanzari. Zahairu ya sa ƙafa ya banke Muraisu. Sai da Muraisu ya baya cikin rashin sa'a, Yarima Muraisu ƙafarsa ɗaya ta faɗa wani rami, ya yi taka takobinsa ya faɗa, ya yi yunƙurin fitowa a ramin nan, amma sai ya ji ƙasa ta kama shi, ga shi hannunsa ba makami. Zahairu ya bushe da dariya sannan ya kalli Marsiya ya ce, ke munafuka, lallai ki sani ni ne mijinki, kina so ko ba kya so, yanzu zan kashe wannan tsinanne. Marsiya ta bushe da dariya, al'amarin da ya ba Zahairu mamaki kenan, domin tsammaninsa za ta ji tsoro ne. Ya daka mata tsawa ya ce, ke mahaukaciya, shin ba kya ganin kwanan masoyinki ya ƙare ne kika tsaya kina sheƙa dariya? Marsiya ta ɗaure fuska ta ce, kai wawa ne, ta yaya kare zai kashe zaki? Ka sani kai mayaƙi ne, shi kuma masoyina dillalin mutuwa ne. Ta ɗaga murya ta ce, je ka da niyyar kashe shi, amma ka sani ba za ka iya ba, kuma kai ne za ka mutu. Ran Sadauki Zahairu ya ɓaci ya kwarara ihu, ya jijjiga takobinsa ya kalli Marsiya ya ce, kin rasa shi kenan har abada. Ya falfala a guje da niyyar datse mai Yarima Muraisu kai, yana zuwa ya kai masa sara. Muraisu ya durƙusa ya manne a ƙasa, saran ya wuce. Kayya, lallai maza suke maganin maza, domin tuni Yarima Muraisu ya dunƙule hannu ya daki ƙafar Zahairu a ƙauri, kal Zahairu ya karye, sai da ya yi sama sannan ya faɗo ƙasa. Muraisu ya yi wani girgiza gami da ambaton sunan Allah ya fito a ramin nan, ya ɗauki takobi ya tunkari Zahairu, inda shi kuma ya riƙa ja da baya yana ƙara. Yarima Muraisu ya ce, lallai ka sani ka shirya min tarkon mutuwa har sau biyu ina tsallakewa, yau kuma ga ka a hannuna. Tabbas ni ba zan kashe ka ba, amma sai na maka hukunci a bisa zunubanka. Yarima Muraisu ya sa takobi ya yi ma Zahairu wankan takobi, babu wani guri da bai yanke shi ba a jikinsa. Ya yi mai kaca-kaca, jini ya riƙa zuba a jikinsa kamar ruwa. Yarima Muraisu ya ɗauki Gimbiya Marsiya suka koma gida. Ana zaune a fada sai mahaifin Zubairu ya ga dawowar Yarima Muraisu lafiyarsa lau, ai sai ya fita waje da kansa ya yi hawa ya je jeji ya tarar da ɗansa na zuban jini yana kakarin mutuwa. Baiham ya kwarara ihu ya dira a kan doki, ya rungumi ɗansa ya yo gari ya kai shi gurin likita a Musluhu, aka fara yi man magani. Daga nan sai Baiman Ya saɓi makirci, inda ya sa aka tattaro gawawwakin dakaru masu gadin Yarima Muraisu da ɗansa Zuhairu wanda ya kashe, kai tsaye ya sa aka kai su fadan Sarki Lukman, mahaifin Yarima Muraisu. Su dai waɗannan dakaru da aka kashe zaɓaɓɓu ne daga cikin 'ya'yan kwamandojin yaƙi 40 na ƙasar. Take aka taru a kansu, hankalin kowa ya tashi. Sarki Lukman ya ce, wane ne ya aikata mana wannan ɓarna? Lallai ba za mu ƙyale shi ba, ko da ko aljani ne, shi ma sai mun kashe shi. Sai mahaifin Zubairu ya ce, ai ko ba kowa ba ne ya aikata wannan aiki face ɗanka Yarima Muraisu. Gabaki ɗaya fadar ta sai da ta girgiza, jama'a suka shiga ƙoƙonto. A fusace Sarki Lukman ya daka wa Baiman tsawa ya ce, kai asararre, shin ka san abin da kake faɗa kuwa? Baiman ya ce, ina sane domin ina da shaida ƙwaƙƙwara. Sarki ya ce, wane ne shaidar naka? Faɗa mana shaidarka domin kore mana shakku. Baiham ya ce, Yarima Muraisu sun shirya fita ne da ɗana Sadauki Zuhairu da Gimbiya da kuma waɗannan dakaru 40, waɗanda suke dukkansu 'ya'yan kwamandojin yaƙin ƙasar nan ne. To lokacin da suka yi nisa a daji sai aka samu 'yar ƙaramar matsala tsakanin ɗana Zuhairu da Yarima Muraisu, har ta kai ga sun tattanka a tsakaninsu. Shi ne Yarima Muraisu ya fusata ainun, ya zare takobi ya yi rantsuwa sai ya kashe Zuhairu. Shi ne fa dakarun nan 40 suka shiga tsakani, shi kuma ya kashe su, sannan ya yi ma ɗana wankan takubba ya tafi ya bar shi a kwance, tsammaninsa ya mutu. Yanzu haka ɗana yana gurin likita yana masa magani, kuma babu tabbacin zai rayu. Sarki ya fusata ya yi umarni da a shiga gida a kamo Yarima Muraisu. Tuni dakaru suka dira a dokinsu, aka damƙo shi aka kawo shi gaban mahaifinsa, inda a fusace sarki ya gaya mar laifinsa. Yarima Muraisu ya ce a'a, ba haka ba ne, ya ba da labarin yadda abin ya gudana har da tarkunan da Zuhairu ya ɗana masa. Aka ce ko yana da shaida, sai ya ce Gimbiya Mursiya ne, domin ta san komai. Ai ko da jin haka sai Baiman ya daka tsalle ya ce sam, Gimbiya Mursiya ba ta cancanci ta ba da shaida ba, domin Muraisu masoyinta ne, za ta iya komai a kansa. Sarki Lukman ya ce lallai mai shela kuwa 'yan majalisun sarki za su zauna domin yankewa Yarima Muraisu hukunci a bisa laifin da ake zarginsa. Majalisa ta cika kuma aka fara tattaunawa, inda zama ya yi zafi. Majalisa ta ɗau ɗumi domin 'yan majalisa sun kasu gida biyu, inda wasu suka ce sai dai a kashe Yarima Muraisu, wasu kuma suka ce lallai ba za a kashe shi ba, domin kuwa ya san baƙar gaban da ke tsakaninsa da Zuhairu. Nan fa aka rasa mafita. Ana cikin wannan zama ne sai ga sarkin ƙofa a haukace ya shigo majalisa. Sarki ya daka mai tsawa ya ce, kai wawa, ya dai kai wawa, me ke faruwa ne? Sarkin ƙofa ya ce, ranka ya daɗe, Sarki Kufuru ɗan Kafiru ya yo hawa da tarin dakaru marasa adadi domin ya baje wannan ƙasa tamu baki ɗaya. Danƙari, ai sai baki ɗaya 'yan majalisa suka miƙe cikin tashin hankali da ruɗani, inda majalisar ta yi tsit. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin karanto muku littafin Dillalin Mutuwa, littafi na huɗu na biyar wanda muka idar kuma muka shiga cikin littafi na shida gadan-gadan. Kada a manta ana sauraron littafin daga bakin ni Shuraihu Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. A yi mana subscribe sannan a danna alamar ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu.